Assalamu alaikum. Wato a shekaran jiya ne ƙasar Ghana da ƙasar Burkina Faso suka rattaba hannu a wani yarjejeniya na tsaro, wato wani haɗaka na tsaro, a inda aka rattaba hannu a babban birnin Ghana, wato Accra, Ghana, wanda wato a bisa jagorancin minista.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kafin mu ci gaba, idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu kawo muku zazzafan rahoto akan wata sabuwar alaƙa da ta ƙullu a tsakanin wato ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Ghana. Inda abin mamaki a nan mafi girma shine kowa ya san ita Ghana tana ƙarƙashin ECOWAS ne, ita kuma Burkina Faso tana ƙarƙashin wato Sahel. Inda kusan Burkina Faso shugabancin wannan yanki na Sahel kusan a ce ma yana hannunsu ne. To amma sai ga shi kuma yanzu an samu alaƙa mai ƙarfi wadda ta shafi tsaro har tana ƙoƙarin ƙulluwa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Kafin mu je nan, za ku ga yadda za mu kawo muku yadda asirin Mai Dalili ya tonu. In dai kai ɗan Nijar ne wanda yake masoyin mulkin shugaba na yanzu Abdurrahman Tchiani, to ka san waye Mai Dalili, ka san kuma irin aikace-aikacen da yake yi dangane da kushiya a kan wannan gwamnati ta shugaba Abdurrahman Tchiani. Waɗannan rahotanni da wasu ma waɗanda suka fi waɗannan zafi duka muna ɗauke da su a cikin wannan bidiyo. Ku dai ku biyo mu domin ji da ganin yadda za ta kaya. A kaɗan daga abin da za mu ƙara tsungula muku kafin mu tafi shine, wato kowa ya san yadda aka yi baram-baram tsakanin yankin Sahel, muna nufin Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma sauran ƙawayensu ƙasashe kusan guda 12 zuwa 13 ne yammacin Afirka, wato ECOWAS ɗin nan, inda alaƙa ta yi tsami. Amma sai ga shi a 'yan kwanakin nan, ko in ce a 'yan shekarun nan kuma, an fara samun alaƙar tana ta dawowa. Ana fahimtar juna, ana samun ci gaba. Wanda mu dama abin da muke buri babu kamar wannan ɗin, ya zama a ce shugabannin Afirka gaba ɗaya sun haɗe kansu kuma sun kawo wa kansu abin da zai ciyar da su gaba. An samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk da dai su Turawan a koyaushe kuna ƙoƙarin ba wa kanku zaman lafiya ne, suna ƙoƙarin turo muku 'yan ta'adda da turo muku duk wani abu da zai haɗa ku saɓani, kuna rigima a tsakaninku, suna kwashe arzikinku, suna kuma amfani da dukiyarku wajen kuna siyo makamai a hannunsu da duk wani abu da ya shafi tsaro da sauransu, suna samun kuɗi da ku. Shi yasa makirci kala-kala ba wanda ba sa yi, sukan ɗauki nauyin 'yan ta'addan kuma sukan yi ƙoƙarin ƙirƙiro abin da zai kawo muku ta'addancin don kar ku zauna lafiya, su yi amfani da arzikinku, su yi amfani da mutanenku da sauransu. Tunda yanzu idan muka lura, galibi mutanenmu na Afirka su ne masu zuwa ƙasashen Turawa, yankin Larabawa, domin neman abin da za su sa a baka, ba mutanensu ba ne ke zuwa cikin yankunanmu su nemi irin wannan abu. Tare da cewa mafi yawan arziki da suke tunƙaho da shi a yankunan su Larabawan ko Turawan, mun fi su wannan arzikin abubuwan. Kai, wasu abubuwan ma namu na Afirka suke kwashewa, suke amfani da shi, su mai da mu kamar bayi. Ga mu da 'yanci amma har yanzu ba mu da 'yanci. To ya kamata a ce Afirka, shugabannin Afirka sun haɗa kansu wajen magance matsalolinsu ta yadda za su ciyar da ƙasashensu gaba, ya zama mutanenmu sun daina fita ana mai da su kamar bayi, ana cutar da su, ana musu duk abin da aka ga dama na mulkin mallaka. Domin abin baƙin ciki ne ka ga yadda mutanenmu garin fita neman na abincin suke rasa rawukansu a kan hanyoyi, sahara, cikin ruwa, wasu jami'ai su harbe su da duk wasu abubuwa irin mara daɗi da ke faruwa da mutanenmu. To Allah ya kyauta. Da haka mu je cikin wannan bidiyo, akwai amfani sosai. Muna muku fatan alkhairi. A daure in mun ce a mana sharing, a riƙa mana sharing saboda yana taimakawa. Sannan kuma a daure a riƙa mana liking.
Sannan ku sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Da wato a bisa jagorancin ministan yaƙi na ƙasar Burkina Faso da kuma ministan tsaro na ƙasar Ghana, inda suka haɗu a Ghana, a babban birnin Ghana Accra, inda suka rattaba hannu, aka yi bikin sa wannan hannu, ta inda aka kulla wannan alaƙa na tsaro, ta inda aka kulla wannan yarjejeniya na tsaro tsakanin wannan ƙasashe biyu. Abin da zai baka sha'awa shine waɗannan ƙasashe biyu sun fito daga bloc daban-daban, ma'ana ita Ghana tana ECOWAS ne, ita kuma wato Burkina Faso tana AES, wato Alliance for Sahelian State, wacce ta fice daga ECOWAS dalilin a lokacin da ita ECOWAS ta matsa lamba, lokacin da wato sojoji suka yi taking over wannan ƙasashe guda uku wanda suka forming wannan Alliance for Sahelian State, wato akwai Burkina Faso, Mali da ita kuma wato Niger. To an wato wannan an rattaba hannu a wannan yarjejeniya ne na tsaro, a inda wannan ƙasashe biyu wanda suka fito daga bloc daban-daban suka zo suka haɗe, suka kafa wannan alaƙa, suka kafa wannan yarjejeniya na tsaro, wanda yake abin da zai baka sha'awa shine tsaro za su wato wannan alaƙa na tsaro din za su tinkari abubuwa barazana da ya shafi wannan yanki din, particularly barazana na 'yan ta'adda da sauransu, a inda wato ita Burkina Faso da ƙasar Ghana suna da boda wanda yake ya shafi kusan kilomita fiye da 600, wanda akwai barazana a wannan boda din. Suna fuskantar barazana daga JNIM, suna fuskantar barazana daga sauran abubuwa da suke posing barazana a wannan yanki, wanda suka ga ya dace su aje bambancin su, duk da dama can wato suna ECOWAS ne gaba ɗaya, saboda wani dalili na siyasa suka rabu. Sannan kuma kar ka manta Burkina Faso da Ghana, in ka bi history, geographical history da na Ghana da Burkina Faso, za ka ga cewa akwai wani yare da ake cewa Bisa. Yaren Bisa za ka same su a Burkina Faso, kuma za ka same su a cikin Ghana, wanda ke a lokacin zamanin mulkin mallaka Turawa suka datse wannan alaƙa ɗin, wato suka fitar da yankin Burkina Faso, wato lokacin Anglo French colonialism, a lokacin da aka yi yarjejeniya tsakanin wato 'yan mulkin mallaka na ƙasar Faransa da 'yan mulkin mallaka na ƙasar Ingila, a inda suka raba wannan ƙasashe namu, wanda ke mun ga dama can Najeriya da Nijar haka ake, Najeriya, Ghana da Burkina Faso haka ake, duk tare ake da. Wato waɗannan Turawa mulkin mallaka su suka zo suka wato suka ja wannan bambance-bambance. Mun ga abin da ke faruwa tsakanin Rwanda da Congo. Za ka ga akwai yaren Tutsi a Congo, akwai yaren Tutsi a Rwanda, an raba su, akwai wurare daban-daban. Mun ga abin da faru tsakanin Najeriya da Kamaru, wanda yake ita ma an samu irin wannan wajen Bakassi Peninsula. To a wannan abu da ke faruwa kenan, wato wannan wato yarjejeniyar tsaro da wannan ƙasashe biyu, wato ya ɗau hankali saboda yadda wato suka ajiye bambance-bambancen su, suka zo suka kafa wannan alaƙa don su kare yankin su, don su kare ƙasar su. Wato wannan abu ya zama wato ya kamata a yi koyi da irin wannan alaƙa, wanda yake ya kamata a ce Najeriya da Nijar su dawo da irin wannan alaƙa, Najeriya da Kamaru su dawo da irin wannan alaƙa, Najeriya da ƙasar Chad su dawo da irin wannan alaƙa. Da akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wannan ƙasashe, bambance-bambance wanda ya jawo aka ita ECOWAS ta nemi ta tarwatse, saboda a lokacin da su waɗannan sojoji suka yi taking over, ECOWAS ta so ta tursasa saboda abu na su kuma waɗannan sojoji sun taking over ne saboda dalilai shi ma na tsaro da dalilai na talauci da sauransu, wanda yake a yanzu haka an fara fahimtar juna, wanda yake har yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wannan ƙasashe, saboda yanzu baka buƙatar visa ka shiga ɓangaren Sahel, baka buƙatar visa ka shigo ɓangaren ECOWAS, wanda ke wannan abun ba su ruguza shi ba, har yanzu yana nan. Misali, daga Ghana za ka yi wucewa ka shiga Burkina Faso ba tare da visa ba, daga Burkina Faso za ka shigo Ghana ba tare da visa ba, duk da ana ɓangare daban-daban na economic bloc da sauransu.
To wannan abun wato ya kamata sauran ƙasashe su koyi da wannan abu da ya faru tsakanin Ghana da Burkina Faso. Idan aka zo wanda ke ana da irin wannan alaƙa tsakanin Najeriya da ita Nijar a lokacin kafin fara samun matsaloli, a lokacin da shi wato jagoran ECOWAS a na lokaci ya nemi amfani da ƙarfin soja wajen tursasa abu, wato juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar. Wannan shi ya jawo matsala tsakanin wannan ƙasashe biyu har zuwa yanzu aka fara cece kuce, wanda ke da akwai alaƙa mai ƙarfi. Wannan border patrol da ake yi duk ya taimaka wajen daƙile activities ɗin yan Boko Haram, yan JNIM da sauransu, Lakurawa da sauransu. To ya kamata a ajiye wani bambance-bambance Najeriya da Nijar, a zo a tunkari wannan abu, wato matsalar tsaro, kamar inda Ghana da Burkina Faso suka ajiye bambance-bambancen su, wanda yake kuma akwai room a su faɗaɗa wannan tsaro, wanda yake nan gaba watakila za a zo a kafa wato defense pact, mutual defense pact. In ka taɓa Ghana, ka taɓa Burkina Faso. In ka taɓa Burkina Faso, ka taɓa Ghana. Allah samu mu dace.
Assalamu alaikum rahmatullah. Ana ruwa. Mai Dalili ya shigo TikTok. Matasa, na ga wani bidiyon shi ya ce ya zo don ya faɗakar da matasa. Zan gaya muku sababin da ya kawo Mai Dalili TikTok yana yin live. Ɗaya sababi ne guda na cewa matasanmu na Nijar, ku gaba ɗayanku kun hi ƙarhin Mai Dalili a shekara 3 nan da ta huce. Mai Dalili da mutanensu gaba ɗaya suka yi duka yadda za su yi a wurin yaɗa labarai a social media daban-daban, Facebook, TikTok, Twitter, YouTube. Sun yi yadda za su yi su yaudari 'yan Nijar, sun kasa. Matasanmu na Nijar duka 'yan gwagwarmaya, Allah ya muku albarka. Kuka tashi tsaye kuka kare ƙasa, kuka ki yarda da yaudaran da za a yi muku. To yanzu shine strategy ɗaya da ta musu saura, su taddo mu har cikin gida a cikin TikTok, tunda sun ga nan ne matasan Nijar suka haɗu. Sun ga live na Tuspule Nijar ya yi ƙarfi, alhamdulillah. Muna gayyatar mutane masu ilimi suna ma 'yan ƙasa explication da faɗakarwa ta gaske ta kirki. To shine suka zo cikin TikTok, suna fatan su ma su fara wani abun don su yaudare mu. Matasanmu na Nijar, ina gaya muku, kun hi ƙarhin Mai Dalili, kun hi ƙarhin masu gidan Mai Dalili, kun hi ƙarhin duka wani mai ra'ayin Mai Dalili. Ku ci gaba da wannan yaƙin, ko in ce mu ci gaba da wannan yaƙin na cewa ƙwallo mu yanzu ta yi tauri, wai wani ya zo ya yaudare mu. Aikin CNSP shekara 3 a gaggauce zan gaya muku cikin minti 2. Ƙasan da aka ce a sati 2 ba inda za ta, wannan Ouhoumoudou, Premier Minister kin Bazoum, haka ya ce a cikin sati 2 ba inda za mu kai. Yau shekara 3 muna tahiya. Shekaran 3 mu a Niger babu ƙasar da ta ba mu tallafi. Faransa, Union European, Amurka, ƙasashen Afirka, ƙasashen Turawa, babu. Shekara 3 da dala 20 kin mu ce muka riƙe ƙasar mu. Shekara 3 sojawan mu na Niger ne suke tsaron Niger. Amurka ta ajiye base wanda ya yi girma a cikin Afirka gaba ɗaya. Duk da shi ba su tsare mana Niger ba. Yanzu sojawan mu ne kadai na Niger muke tsaron ƙasar mu. Zancen abinci, ku diba yanzu zuwan su Mai Dalili da masu gidansu, shekara 13 suka yi mana wani program Nigerian Nourrice Nigerian, suka ce sun kashe miliyar 5,000, miliyan dubu so 5,000 da miliyan 200 wajen su da 'yan Niger. Sababin rashin aiki da yunwa, 'yan Niger duka kun gudu kun tayi Libya da Algeria da Cote d'Ivoire kuna wahala. Hukumar CNSP ga sunan sun zo shekara 3 kadai, Grande irrigation, ba ɗan Niger kin da zai ce yau a cikin Niger babu isassun abinci ko kuma abinci ya yi tsada. Hukumar CNSP, samun wutar lantarki shekara 65, wutar lantarkin Niger duka valeur kinta da ake bamu ko daga Nigeria ko kuma wasu group da muke da 430 megawatt. Aka cire mana wuta idan kuna tuna da Nigeria, Janar Tchiani suka rantse suka ce yanzu Niger za ta ma kanta wutar lantarki. Abun da yanzu suka yi installer déjà ana ba da wuta a Niger megawatt 118, akwai megawatt 100 za a yi su a shekara 3. Sun yi aikin da shekara 65 ba ta yi mana ba, wai ba shekara 2 da rabi ba ko shekara 12 da rabi ta su Mai Dalili.
Hukumar CNSP abin da take kuma ku 'yan ƙasa kun gani, kuma 'yan Nijar yau ku da kanku kuna zarganiya, kun ga da cewa ana ƙoƙari ana gyarawa hanyoyi, wutar lantarki, ruwan sha, kula da 'yan ƙasa, harkar likita, harkar karatu, ministrori dare da rana suna shiga ko ina da ko ina. Kar ku bari wai mai dariri wani ɗan ƙaramin kiyashi ya zo ya addabe mu. Kuma in dai TikTok ne.
Da ku bari mu leƙa shafin ɗan gwagwarmayar nan Ali Suwaga mu ga me za mu ƙara da shi a can. Ya ce rahoto: Turkiyya ta ƙi amincewa da bayanin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da hare-haren sama da aka kai wa Siriya a ranar Talata. Ankara ta bayyana hujjar a matsayin abin da ba shi da inganci, tana mai cewa bai kamata a yi amfani da ita wajen ƙoƙarin halatta hare-haren da suka saɓa wa ikon Siriya da mutuncin iyakokinta ba. Hukumar sadarwa ta fadar shugaban ƙasar Turkiyya ta ce samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na buƙatar Netanyahu, wato shugaban Isra'ila, ya daina manufofin matsin lamba da ta hankali tare da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. Turkiyya ta kuma sake jaddada cewa za ta ci gaba da haɗa kai da gwamnatin Siriya bisa ƙa'idojin da suka dace, domin taimakawa wajen samar da zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaban ƙasar. Ankara ta ce ba za ta amince da duk wani yunƙuri na kawo cikas ga zaman lafiyar Siriya ba. Wannan martani ya zo ne bayan ofishin Netanyahu, shugaban Isra'ila, ya yi iƙirarin cewa Siriya na gab da karya wata yarjejeniyar tsaro da Isra'ila. Sabon rahoton cewa sojin Turkiyya na shirin amfani da wani sansanin jiragen sama da ke kusa da Aleppo. A safiyar Talata, an ruwaito cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan sansanin sojin Abu al-Duhur da ke gabashin Idlib, lamarin da ya jawo suka da damuwa daga wasu ɓangarorin yankin da Amurka. In muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: shugaban ƙasar Iran Masoud ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar za ta ci gaba da baiwa rundunar sojin Iran cikakken goyon baya. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na ƙasar sun ce shugaban Iran ya jaddada muhimmancin ƙarfafa rundunar tsaron ƙasar da kuma haɗin kai tsakanin gwamnatin da jami'an tsaro. A taƙaice, gwamnatin Iran ya sake tabbatar da goyon bayan gwamnatin ga sojojin Iran da ƙarfafa ƙarfin tsaron ƙasar. Har ila yau, idan muka koma gaba kaɗan, za mu ga cewa sabon rahoto: a ranar Laraba 19 ga watan Agus shekara ta 2026 ne Kim Jong-un, shugaban Koriya ta Kudu, wato ƙanwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, ta musanta rahotannin cewa shugaban Amurka Donald Trump yana ci gaba da tattaunawa da ɗan uwanta. Ta ce duk da kyakkyawar alaƙa da aka ce tana tsakanin Trump da Kim Jong-un, shugaban Koriya, gwamnatin Koriya ta Arewa har yanzu tana kallon manufofin Amurka a kanta a matsayin na ƙiyayya da barazana. Wannan na zuwa ne bayan shugaban Amurka Trump ya bayyana cewa yana fatan sake ganawa da shugaban North Korea ɗin, wato Kim Jong-un, a nan gaba. A taƙaice, Koriya ta Arewa ta nuna cewa har yanzu ba ta ga wani babban sauyi a manufofin Amurka ba, duk da ƙoƙarin Trump na sake kusantar wato shi shugaban North Korea ɗin Kim Jong-un ɗin. Rahoto: Shekaru 70 ƙasar Amurka na ƙoƙarin sauya gwamnati, shin me ta cimma a ƙarshe? Wahala kawai. Har ila idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: ministan yaƙin Isra'ila ya zargi shugaban Turkiyya da ƙara jefa ƙasar cikin abin da ya kira haɗurran da ba su da amfani a Siriya. Shugaban, ko in ce Firaministan, ya bayyana cewa Isra'ila ba za ta amince da duk wani mataki da za ta gana barazana ga tsaro ƙasarta ba. Ya kuma soki kalaman ministan kan Isra'ila, yana cewa ya fi kyau shugaban Turkiyya ya ci gaba da bayyana matsayinsa a majalisar dokokin ƙasar maimakon gwada ƙudurin Isra'ila na kare kanta. Wannan na zuwa ne bayan irin wannan gargaɗin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi, inda ya bayyana cewa ƙasar Turkiyya a Siriya na iya zama barazana ga tsaron Isra'ila. A ranar Talatan da ta gabata kuma, jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan titin saukar jiragen sama na sansanin sojan Abu ad-Duhur da ke lardin Idlib a arewa maso yammacin Siriya, lamarin da ya janyo lalacewar wasu sassan ababen more rayuwar wannan sansanin. Jakadan Amurka a Turkiyya ya soki harin, yana bayyana shi a matsayin matakin da zai iya ƙara tsananta rikicin. Har ila yau a cikin rahotannin Ali Suwagan, za mu ga cewa rahotanni sun ce gwamnan babban bankin Iran ya ziyarci Bagadaza domin tattaunawa kan wasu wato batutuwan kuɗi da har yanzu ba a kammala warware su ba, ciki har da kuɗaɗen Iran da ke hannun bankunan Iraki. A yayin ganawarsa da ministan kuɗin na Iraki, ya gabatar da wasu shawarwari na fasaha da nufin taimakawa wajen sakin kuɗaɗen da ake bin Iran, sai dai ba a bayyana adadin kuɗin da ake magana a kai ba. Ɓangarorin biyu sun kuma tattauna kan ƙara damar kamfanonin wato injiniya da gine-gine na Iran wajen shiga ayyukan raya ababen more rayuwa a Iraki. Hemmati ya kuma gana da ministan kasuwanci Mustapha Nazir Al-Ani, inda suka duba hanyoyin sauƙaƙa harkokin kasuwanci da alaƙar bankuna tsakanin ƙasashen guda biyu. Iran ta nemi a rage matsalolin da ke tattare da hanyoyin shiga da fita tsakanin ƙasashen biyu tare da ƙarfafa 'yan kasuwa masu zaman kansu domin bunƙasa fitar da kayayyakin Iran zuwa ƙasashen waje, musamman waɗanda ba na man fetur ba. Ministan kasuwanci na Iraki ya ce ƙasarsa a shirye take ta taimaka wajen magance matsalolin gudanar da harkokin kasuwanci, amma bai bayyana takamaiman lokacin da za a kammala ba. An dai amince cewa jami'an fasaha na ƙasashen biyu za su ci gaba da tattaunawa. Babban bankin Iran ya bayyana ganawar a matsayin wani mataki na ƙarfafa kyakkyawar dangantakar tattalin arziki tsakanin Iran da Iraki. Tehran, babban birnin Iran, na ƙoƙarin ƙara ƙarfafa hulɗar tattalin arziki da Bagadaza, musamman a yayin da wato takunkuman ƙasashen duniya ke ci gaba da sanya matsin lamba kan harkokin banki da musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta tabbatar da cewa jimillar bashin gwamnatin ƙasar ta haura dala tiriliyan 40, lamarin da ya faru ƙasa da watanni 5 bayan bashin ya kai dala tiriliyan 39. Bashin ƙasar ya ninka fiye da sau biyu tun daga shekara ta 2017. A lokacin mulkin Donald Trump na farko, bashin ya ƙaru da kusan dala tiriliyan 7.8, yayin da a mulkin Joe Biden ya ƙaru da kusan dala tiriliyan 8.4. Cutar COVID-19 da yawan wato kashe kuɗin gwamnati fiye da abin da take samu daga haraji na daga cikin manyan abubuwan da suka jawo wannan ƙaruwa. Tun bayan komawar Donald Trump fadar White House a shekara ta 2025, bashin ya ƙara tashi daga wato da kusan dala tiriliyan 3.8. Hukumar da ke nazarin kasafin kuɗin Majalisar Dokokin Amurka ta yi hasashen cewa sabbin manufofin haraji da kashe kuɗi na gwamnatin Trump na iya ƙara wani dala tiriliyan 4.7 cikin bashin. A halin yanzu dai, masu zuba jari suna neman ƙarin riba kafin su ci gaba da riƙe takardun bashin Amurka. Hakan ya sa ribar wasu dogayen takardun bashi ta kai matakin da ba a gani ba cikin kusan shekaru 20. Gwamnatin Amurka tana kashe wato gwamnatin Amurka tana kashe kusan dala tiriliyan 11 a wato tiriliyan 1.1 a shekara wajen biyan ribar bashi. Wannan kuɗin ya zarce kashe kuɗin shirin wato Medicare, inda biyan ribar bashin ya zama na biyu mafi girma abin da gwamnatin wato abin gwamnatin tarayya ke kashewa bayan Social Security. Masana harkokin kasafin kuɗi suna gargaɗin cewa wannan yanayin na ƙara zama mai wahalar ɗorewa, musamman saboda kashe kuɗin Social Security da Medicare na ci gaba da ƙaruwa fiye da kuɗin harajin da ake samu domin ɗaukar nauyinsu. Idan muka ƙara rahoto na gaba, wanda shine rahotonmu na ƙarshe a wannan bidiyo, za mu ga cewa rahoto ministan harkokin wajen Siriya ya soki harin da Isra'ila ta kai. Ministan harkokin wajen Siriya Asaad Al-Shaibani ya bayyana cewa babu wani dalili ingantacce da zai sa Isra'ila ta kai hari kan sansanin sojin sama na Abu al-Duhur da ke Idlib. A cewarsa, sansanin ya kasance kusan babu kowa a lokacin harin, kuma ana gudanar da gyare-gyare na yau da kullum domin sake amfani da shi a ƙarƙashin rundunar sojin saman Siriya. Al-Shaibani ya ce, hukumomin Siriya sun riga sun sanar da Isra'ila cewa sansanin zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon daular Siriya, tare da cewa babu wani shiri na ƙarfafa sansanin sojin Turkiyya Na dindindin a wurin. Ya kuma bayyana cewa Siriya da Isra'ila sun shafe kusan shekara guda suna tattaunawa kan yarjejeniyar tsaro ƙarƙashin sasanci daga Amurka a cewarsa. A cewarsa, ɓangarorin sun kai ga wata yarjejeniya da aka amince da ita a rubuce, kafin daga bisani Isra'ila ta ja da baya da wasu alƙawuran da ta ɗauka. Duk da haka, ministan ya ce Siriya ba ta rufe ƙofar tattaunawa ba, amma ya jaddada cewa tsaro ba zai iya zama wato al'amari na ɓangare guda kawai ba. Wato na ɓangare guda kawai ba. Ya ƙara da cewa ya kamata a duba damuwar Siriya dangane da manufofin faɗaɗa tasiri da kuma ayyukan soji da Isra'ila ke gudanarwa a cikin yankin Siriya. Da ɗan guntun abin da muka kawo muku na wannan rahoto, za mu ja birki a nan, sai kuma haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna fatan za ku ci gaba da yi mana share, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.